بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما وفور عقله.
Amma idan aka dawo cikar hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
وذكاء لبه.
Da kaifin tuna da kaifin hankalin manzon Allah.
وقوة حواسه.
Idan aka dawo magana akan ƙarfin maɗosanan shugaba, su ne guda biyar ɗin nan, da danƙa, da shaƙa, da ganin ido, da jin kunne, da ɗanɗanon baki. To na kowa gwargwadon ikon abin da Allah ya bashi. Da shugaba Allah ya fifita shi da quwwatul hawas. Duk duniya ba wanda yake da ƙarfin gani kamar manzon Allah. Duk duniya ba wanda yake da ƙarfin ji kamar shugaba. Shi yake ganin abin da waninsa baya gani. To yanzu nan gaba za a yi magana a shi wannan fasalin, za a yi magana akan quwwatu hawasihi, ƙarfin maɗosanansa sallallahu alaihi wasallam.
وفصاحة لسانه.
Da kuma fasaha harshen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa fasaha, shine afsau khalqin lahi, mafi fasahar halitta ubangiji gaba ɗaya.
واعتدال حركاته.
Da kuma wato daidaiton harkokin shugaba da tashinsa tsaye da zamansa, da kwanciyarsa da zamansa, da tafiyarsa da dawowarsa, duk waɗannan i'tidalu harakatihi kenan. To kowane ɗan adam a cikin waɗannan, zama da tsayuwa, tafiya da rashin tafiya, bacci da tashi, kowa akwai naƙasarsa a gurin, akwai cikarsa. Babu wanda yake da daidaito, daidai wa daida yake zama, daidai wa daida yake tsayuwa, daidai yake tafiya, sai annabi.
وحسن شمائله.
Da kyawawan ɗabi'o'in manzan Allah.
فلا مرية.
Babu kokonto.
أنه كان أعقل الناس وأذكاهم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama duk duniya babu mai hankalin shugaba. Wa azkahum, kuma duk duniya babu mai kaifin hankali kamar manzon Allah.
ومن تأمل تدبيره أمر بواطن الخلق وظواهرهم.
Wanda duk ya lura da yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake sarrafa baɗinin halitta da zahirinsu, wanda ya riƙe majami'u na halitta tarran da ice inni rasulullahi ilaikum, har yanzu ragamar bayi tana hannunsa a riƙe. To ba samu wanda dan kaifin hankalinsa yayi wa halitta irin wannan ba kamar annabi. Kowa ma an manta da shi sai shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وسياسة العامة والخاصة.
Da kuma yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci ammawa da hassawa.
مع أجيب شمائله.
Tare da abin mamaki na ɗabi'o'in nan nasa kyawawa.
وبديع سيره.
Da ƙayatacciyar al'adar nan tasa da ɗabi'arsa.
فضلا عما أفاده من العلم.
Ballantana kuma abin da manzon Allah ya kwarara wa duniya na ilimi.
وقرره من الشرع.
Ballantana kuma abin da manzon Allah ya tabbatar na shari'a.
دون تعلم سبق.
Bai taɓa zuwa makarantar kowa ba.
ولا ممارسة تقدمت.
Bai taɓa yin bita da nanatawa ba tun da Allah ya halice shi.
ولا مطالعة للكتب منه.
Kuma sannan bai taɓa duba littafi ba.
لم يمتري في رجحان عقله وسقوط فهمه لأول بديهة.
To wanda duk iga yadda shugaba izo da shari'a, yadda ya san annabi bai taɓa yin bita karatu ba, bai taɓa zuwa ya duba littafi ba, ya ga abin da ya kawo a duniya na ilimi, to ba sai an ƙara ma bayani ba. Kai da kanka za ka ce wannan shine shugaban talikai baki ɗansu.
لأول بديهة.
Ba sai an je dogon tunani ba, kai tsaye kurun. Ka san akwai abin da sai an bincika tukunna. Sai ka yi ta bincike kana daga can ka gane wani fa babban malami ne.
نعم.
To shi shugaba ba haka ba ne. Shi kawai da ka kalli Ƙur'ani aka ce shi ya zo da shi, to shi kenan ka sallama mura. Yanzu nan masallaci ne, addininsa ake yi a ciki. Daga nan ku zuwa gidansa Allah ne san nisan gurin nan. To daga nan gaba da nan zuwa nisan Maka ana nan ana sallah. Ya mamaye halitta duka da bayanansa. Kowane lungu da saƙo kaje akwai mabiya annabi, akwai masu yin addininsa. Saboda haka shi kaɗai yake da wannan a duk duniya.
نعم. وهذا مما لا يحتاج إلى تقريره.
Wannan abu ne wanda ba ma a buƙatuwa zuwa a ce wai sai an kawo maka bayanai don a tabbatar maka da wannan abin da aka faɗa. Lita haƙuƙihi saboda tabbatarsa.
تحققه. وقد قال وهب بن منبه:
Wahabu ɗan Munabbahin ya faɗa,
قرأت في 71 كتابا.
na karanta a cikin littattafai guda 71, kuma duk littattafan wanda Allah ya saukar.
نعم. ووجدت في جميعها
Sai na samu a cikin gabaki ɗaya littattafan
أن النبي صلى الله عليه وسلم أرجح الناس عقلا
a kowane littafi na Allah da ya saukar a ciki ya yi bayani cewa manzan Allah ya fi kowa hankali,
وأفضلهم رأيا.
ya fi kowa kuma fifiko a cikin hankali. Ƙur'ani ma haka ya faɗa. Ke nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Iran Allah da aminci su tabbata a gare shi.
وفي رواية أخرى:
Ya zo a cikin wata ruwaya daban,
فوجدت في جميعها أن الله تعالى لم يؤت جميع الناس من بدء الدنيا إلى انقضائها من العقل
sai na samu a cikin gaba ɗaya littattafan nan Ubangiji ya yi bayani filla-filla cewa bai ba wa gabaki ɗayan mutane tun daga farkon duniya har izuwa a tashi duniya, bai ba wa mutane daga hankali ba
في جنب عقله صلى الله عليه وسلم
idan an kwatanta da hankalin da ibawa manzan Allah.
إلا كحبة رمل من بين رمال الدنيا.
Sai dai wannan ta no. Na'am. Yace illa ka habbati ramlin, idan an kwatanta da hankalin da aka ba wa manzan Allah da hankalin mutane tun daga na farko har zuwa ƙarshe. To in an kwatanta da hankalin shugaba da hankalin halitta gaba ɗaya, kamar ka sunkuya ƙasa ne yanzu ka ɗauki yashi guda ɗaya.
نعم.
Tak! To shine hankalin mutanen farko da na ƙarshe. Dunkulen duniyar shine hankalin annabi. Haka yake. Haka yake ba.
وقال مجاهد:
Mujahidu ya faɗa,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا قام في الصلاة يرى من خلفه كما يرى من بين يديه.
idan aka zo za a yi sallah sai manzan Allah ya zama yana ganin wanda yake gabansa da wanda yake bayansa.
الله.
وبه فسر قوله تعالى.
Da shi ne aka fassara faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وتقلبك في الساجدين.
Da jujjuja wannan taka ya Rasulallahi a cikin masu sujjada.
وفي الموطأ.
Ya zo a cikin Muwaɗɗa.
عنه عليه السلام.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إني لأراكم من وراء ظهري.
Shugaba haka ya ce, kan ku ga na kalli gidan liman, duk ina kallon ku ta bayana. Shine inni la'arakum min wara'i zahari alayhi salatu wassalam. Yana ganin su ta bayan nan, har ma yana fa wallahi la ya khafa alayya khushu'u. Ya ba ma ku din ba, har tsoron Allah zuciyar ta kuma. Shi ma din ina ganin sa. Wannan annabi da mukami ake ma da shugaba an girmama. Allah ya girmama shi. Allahu akbar.
ونحوه عن أنس في الصحيحين.
Misalin irin wannan daga Sayyidina Anas a cikin ingantattun hadisai guda biyu.
وعن عائشة رضي الله عنها مثله.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, misalin irin wannan.
قالت: زيادة زاده الله إياها في حجته.
Ta ce, Ta ce ai wannan abin da kuke gani ba wani abu ba ne, ƙari ne daga Allah kurun ya daɗa wa shugaba a cikin hujjar da ibashi. Shi kansa bayyanarsa hujjar Allah ne. To kuma waɗannan abubuwa da suka zo suka ƙara kewaye shugaba wani ƙarin wata hujjar ne don Allah da yanke wa bayi hanzari.
وفي بعض الروايات.
Ya zo a cikin shashin ruwayoyi.
إني لأنظر من ورائي كما أنظر من بين يدي.
Shugaba ya ce na rantse da Allah, duk wanda yake bayana ina ganinsa samai yadda nake ganin wanda yake nan gabana, a zahiri da baɗini. Idan ta baɗini ne, ba iyaka waɗannan sahabbai da suke gabansa ba, har mu nan diya ganmu.
أبصر من قفاي كما أبصر من بين يدي.
Ya ce ina gani ta bayan nan nawa kamar yadda nake gani ta gabana. Wannan ƙarfin maɗosanansa fa kenan. A cikin guda biyar ɗin naka ɗau ido yanzu kawai shi ake magana. Idansa ya ike gani, wani irin kaifin gani ne da shi da ya wuce lissafin ɗan adam. Saboda Allah ya sa alama a jikinsu cewa shi ne cikamakin annabawa, shi ya fi kowa matsayi, shi ya fi kowa ɗaukaka a duk duniya.
وحكى بقي بن مخلد عن عائشة رضي الله عنها.
Baki ɗan Makhaladu ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Nana Aisha.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يرى في الظلمة كما يرى في الضوء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan yana ganin gaba, a take kuma ina ganin baya. To a daidai lokacin yana gani a haske kuma ina gani a duhu.
والأخبار كثيرة صحيحة في رؤيته صلى الله عليه وسلم ملائكة والشياطين.
Hadisai masu yawa ne ingantattu a cikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ganin mala'iku da shaidanu, duk ya gansu. Ai ba shi ba ma, in ka zauna a kusa da shi sai ka ga mala'ikun ma. Ke idan an zauna da shi, ba shi ɗin ba, wanda i zauna da shi ma, to alamul gaibi, kaurin duniyar gaibu, idan ya kai kamar kauri mai tsananin da mu ba ma gani, don a tare kake da annabi bai fi kaurin yana ba. Tunda dai sai na Umaru zaka je na cewa bainama na hannu julusun inda annabi sallallahu alaihi wasallama iz dala'a alaina rajulun. Muna zaune kawai malam bai ga wani mutum ba, shadidu bayadu siyabi, shadidu sawadin sha'ari, kyau dai ya cika a jikin mutumin nan, sai la yura alaihi asaru safar. Duk kowa ya san ba matafi ba ne, dan sufan mutanen gari ne da shi. To wala ya arifuhu minna ahad, amma kuma ba wanda ya san shi a cikin mu. To bayan an gama duk abin da aka gama, A tadari mana sa'il?
الله.
Umar, ka san wanda ya tambayin na ran nan? Ce wallahi ban sani ba ya Rasulullah, Allah wa rasuluhu alam. Kai ka san kowaye. Yace fa innahu Jibril. Kaji fa. Ba shi ba, su ma da suke kusa da shi sun kai mukamin ganin Jibrilu. Yace atakum yuallimukum dinakum. Ya zo ne bayani ya zo ya muku na addinin. Wa shayadina, da shaydanu, da shaydanu.
ورفع النجاشي له حتى صلى عليه.
An ɗago Najashi gare shi har sai da yi sallah a gare shi. Shi yana nan, Najashi yana ina Habasha, manzo Allah yana ganin sa yi masalla.
وبيت المقدس حين وصفه لقريش.
Da masallacin Qudus lokacin da isuffanta wa Qurayshawa da suka ce to in haka ne siffanta mana shi. Wata maganar aka ce a'a, sayyidina Abubakar ne ya faɗa.
نعم.
Yace ya Rasulullahi, tunda haka ne ni na yadda ka je Qudus.
نعم.
Dukkan waɗannan mutane duk sun taɓa zuwa masallacin Qudus.
نعم.
To kuma yanzu ka je masallacin Qudus, na yadda. To dan ka ƙara tabbatar musu ka je, siffanta musu yadda masallacin yake. To shine fa ya dinga siffanta shi cikinsa da wajensa. To yana ganin masallacin Qudus din ne yana siffanta shi.
والكعبة حين بنى مسجده.
Kuma ya ga Ka'aba sanda aka gina masallacinsa a Madina. To ga masallaci, Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samai wala nuwalliyannaka qiblatan tardaha walli wajhaka shatr al-masjidil haram. In za ka yi sallah ka kalli masallacin, wato Masjidil Haram. To shikenan, an zo gina masallacinsa, to ana tunanin wai a ina ɓangaren Ka'aba take. Yace hazihi qiblati, ga Ka'aba ne. To yanzu masana an ce idan aka zo da irin abun nan na hangen nesa, in za a yi titi ko za ga suna leƙawa cikin wani abu, wai a saitin waje. To yanzu alƙiblan masallacin Madina idan aka tura ta sai ta daki Ka'aba. Ba a taba ganin saiti a duniya kamar wannan ba. Amma kaga shaɗarin kawai muke kallo ko? Yanzu ita Ka'aba girman ta ai bai fi girman masallacin nan ba. To an ce kuma a fuskanci Ka'aba. To yanzu nan mun kalli nan gabas. To can ma wajen kilomita 300 nan gaban mu, su ma nan din za su kalla. An tsallake garin Makan ma gaba ɗaya. Amma shi shugaba da in nuna Ka'aba, in nuna alƙiblarsa, idan da za a tura masallacinsa sai ya taɓa Ka'aba.
الله.
Ce nan ce alƙiblata. Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
وقد حكي عنه صلى الله عليه وسلم.
An hakaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallama
أنه كان يرى في الثريا 11 نجما.
cewa a cikin tauraron Surayya, kaza da 'ya'ya kenan.
نعم.
Manzan Allah yana ganin taurari 11. Ma'ana duk taurarin da suke cikin Surayya yana ganin su. Yanzu idan an fita waje an nuna ma kaza da 'ya'yan nan, billahi lazi duk bala'in kaifin ganinka ba za ka ga guda biyar ba. Suna nan har yanzu a saman ai. A ce ga ta can ƙwaya nau ka gani saboda gaskiya ka kai ƙarya. Za ka ce ga mai haske ɗaya nan ka gani, ga ɗaya tana binta, ga ɗaya tana binta, to zai idan kai so ma garara garara kuma. To shi shugaba ga baki ɗansu yana ganin su. Sallallahu alaihi wasallam.
وهذه كلها محمولة على رؤية العين.
To kaga wannan gaba ɗaya ana ɗaukan su ne a bisa ganin idansa nan fa ido kurin aka ɗauka a cikin alhawasul khamsa.
Ɗaya aka ɗauka shine idansa. Wannan idan da Allah izancansa yake ma zagal basaru ma daga, ai ya cancanta ya zama haka kuwa.
وهو قول أحمد بن حنبل وغيره.
Shine faɗin Ahmadu dan Hanbali da waninsa.
وذهب بعضهم إلى ردها إلى العلم.
To kaji inda shugaba ke rinjaye hankalin bayi. Yanzu akwai waɗanda gashi dai malamai ne manya-manya, amma abin ya hautsina musu tunani. Ya suka ce gasken magana ba wai ganin yake yi hakikatan ba, a kawai Allah ne ke sanar da shi akwai kaza a gu kaza. Gigita ku aka yi. Ke wallahi ba wani zancen ilimi, ganin abin yake ra'ayil aini.
والظواهر تخالف.
To kaga wannan fassara taku, zahirori sun nuna ba haka ba ne. Zahirori sun nuna ganin yake yi, lallai ina ganin wanda yake bayansa, ina ganin wanda yake gabansa, ina gani a hasken nan, ina gani a duhun nan. Sallallahu alaihi wasallam.
ولا إحالة في ذلك.
Babu kuwa. To meye ma abin da za a ce yayi nauyi a nan? Shugaba ne fa mala. Wanda Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, ba fashi ba wanda yake tare da shi, allazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan simahum fi wujuh. Ba fa shugaban ba, wanda suke tare da shi ne allazina ma'ahu. To idan allazina ma'ahu haka suke, shi kuma ya yake? Na'am.
وهي من خواص الأنبياء وخصالهم.
Kuma yana daga cewa wannan dama kuma keɓance-keɓancen annabawa ne da kuma tadodinsu.
كما أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد العدل من كتابه حدثنا أبو الحسن المقرئ الفرغاني حدثتنا أم القاسم بنت أبي بكر عن أبيها حدثنا الشريف أبو الحسن علي بن محمد الحسني حدثنا محمد بن محمد بن سعيد حدثنا محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان حدثنا محمد بن مرزوق حدثنا همام حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى بن وثاب عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال: لما تجلى الله عز وجل لموسى عليه السلام.
Shugaba ya ce, Yayin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya tajalli ga Sayyidina Musa alaihi salam.
كان يبصر النملة على الصفا في الليلة الظلماء مسيرة 10 فراسخ.
Lokacin da Annabi Musa ya ce da Allah, ka yadda in ganka, ka yi min izini in ganka, ke lantara ni, ba ka ganni ba. Walakin yanzu ila jabali fa in istaqarra makanahu sawfa tarani. Kalli dutsen nan kawai kai Musa, in har dutse ya wanzu inda yake to ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Dutse ya dandake, wa kharra Musa saika. Annabi Musa ya faɗi ya suma. To kaga abin da ya faru.
نعم.
To da Annabi Musa ya farka, wannan numfasawar ta sirrin halarar zati, numfasawar nan ta sirrin Allah da ya yi mushahadar wannan tajalli.
نعم.
To daga nan Annabi Musa in yana nan, tururuwa tsakaninta da shi akwai farsahi 10.
نعم.
To farsahi ɗaya mul 3 ne a ciki.
نعم.
Mul 3, kowane mul ɗaya, wato in an lissafa dai kamar kilomita wajen 50 kenan. Annabi Musa yana nan daga nan kilomita 50 yana kallon, ina ganin tururuwa tana tafiya, kuma yana jin motsin tafiyar tata a kunnensa, saboda wancan tajalli Ƙarfa da ya gamu da shi, idan ka kwatanta shi da abin da shugaba ya gamu da shi, to kaman akwai ne da babu. Shi annabi Musa a nan duniya ne, goban nan ka je Misira za a nuna ma gurin. Shi ku shugabanmu na fakana ƙaba ƙausai na au'adana. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama lamarinsa sai Allah, inda ake buƙata ga mutane su dinga yi masa salati da yawa. Alaƙar da take tsakaninsu da shi ban girma, girmamawa da azzamawa. Kaji yadda nan dalilin da isa alƙali iya kawo wannan, yana kawowa ne bilisanil hali, ya ce ƙwaƙwalwarka to ta gane maka ya shugaba yake. To shugaban nan namu lamarinsa ba na wasa bai, lamarinsa azimun ne. Wa qad shahida Allahu al-azim bi annahu azimun li khairil khalqi khulqun muhazzab. Manzon Allah abin girmamawa ne min awwalid dunya ila akhiriha, kuma ga mashadinsa tare da lamarin Allah da abubuwan da Allah yake girmama shi da su, ya kuma wajabta umarni a girmama shi. Haka ne. Saboda haka ta kan wannan ina so ƙara jan hankalinmu da nanata mana yawa har yanzu yaran nan namu da kuma ɗabi'in wannan halara tamu yana nan. Maulanmu Shehu radiyallahu anhu in ya zo ana karatu, idan ya ji an numfasa sai ya ce a dakata, a yi ladabi. Saboda haka a duk da haka yanzu ma da irin wannan harshe nasa da wannan izinin nasa, muna kira an kaji wani abu ya yi ma ƙarfi, kai masalati a zuciyarka, ya haƙuri. A gaban annabi ladabi ake, kada ka ba a ɗaga murya a gabansa. Dukkaninmu nan a gaban manzan Allah muke. Da ka lalle ya zama wajibi ko da an zo karatun nan kafin a soma, ba alama ce ta nuna tunda majalisin manzan Allah ne to kar ka ɗaga murya, balle an fara kiran sunansa, an fara karanta halayensa, muna munajati da zukatanmu, muna neman yardar Allah. To mi haƙuri, ka danne kanka, kai masa lati, kakkai masa ansa kuwa aka, kai masa adam. Dukan nan ladabi ne zo na damuwa nan, kuma shi muke buƙata, kuma so muke Allah ya yarda da mu. Ba abun da ake nufi da wannan sai neman yardar Allah. Haka ni haƙuri, idan abin in ambatan nasa ne sai gigita ka yanzu yanzu. To gaban wannan gigitar aka sako ma wani abu, haka shi yakan ce da mu a nemi laɗifi ma, ce in aka jefa maka wani abun ba ka iya tashi ba. So da ka mu ƙara ladabi yan uwa, yi haƙuri. Zuciya ce, soyayya ce, amma komai sansa da kake yi, Rabbul Izzati ya ce kallon ka fa nake, kan ga kai masa rashin ladabi. Ƙwarai. Allah ba mu albarkarsa, ƙara mana sansa. Ce wa amshi lita bi ta'dibin lidaha, wannan taken mu kenan. Wani ya gaya min yake cewa wai shi yana jin a zuciyarsa in an gari ya waye wani irin kirari zai dinga yi ko wani abu zai. Nace a'a, kai kakka tafi wani yawo fa, cewa iya ayyuhal ladzina amanu sallu, salati kawai zaka, ba abin da zaka iya yi. Wannan halarar tafi ƙarfin ka yanzu ya ba. Salati zaka yi tai masa, ka dinga jin sa a ranka, kana rankwafa masa da'ima. Shehi ya ce da ni, da ganin da ƙaunar shugaba Da girman kai ba za a taɓa haɗuwa ba. Muddin kana jin annabi ba za ka iya girman kai ba. Kana jin wannan jalala malam, ka ji motsin zatin kama kai kanka ba ka ji komai ba. Allah ba mu kaunarsa. Allah ya ba mu ikon ladabi tare da shi sallallahu alaihi wasallam.
ولا يقود على هذا أن يختص نبينا صلى الله عليه وسلم بما ذكرناه من هذا الباب بعد الإسراء.
To kaji fa annabi Musa ya kai yubsirun namlata ala safa, yana fil lailati zalma'i masirata asharata farasikha, tafiyar farsahi 10 ina ganin tururuwa tana tafiya a cikin duhu kuma fa tsakaninsu da ita kilomita wajen 50, kuma ina jin tafiyar kafarta a kunnensa. To shi sa idan na shugaba ya zo sai ka ga abin ya wuce lissafinka. Shine nake tunawa nake gaya wa 'yan uwa yanzu dai a hadisin nan na sayyidina Ka'ab dan Maliku, ai kaga a kissar da yake faɗa, shugaban talikai ya tafi Uhudu, ya tafi Tabuka. Tabuka akwai nisa, kilomita ne ɗaruruwa mala. Yace da shugaba nace na tabbata shugaba ya je Tabuka. Yace zuciyata sai take ba in na fito sai in ga ba kowa a cikin Madina da suke kai wasu da koma wasu suna zaman hirarsu sai munafukai. Yace ni kuma na san ni ba munafiki ba ne, ni masoyin annabi ne na gaskiya. Yace amma zuciyata sai ta dinga bani haƙuri. A cikin hakurin da take bani sai ta dinga cewa kai haƙuri, ai mutanen da ya ɗiba ya tafi da su Tabuka mutum 30,000 ne, yaya za a yi ya gane kai babu kai a ciki? Tunda ba kai baka je ba, ai ba zai gane ba. Mutanen ba mutum 10 ba ne, ba mutum 20 ba ne, mutum 30,000 ne. A mutum 30,000 kuwa ya gane akwai ka ko babu kai? Wannan a Madina shi Ka'abu dan Maliku yake faɗa a zuciyarsa ba, yake bawa kansa haƙuri da kar ya damu dan bai bi manzon Allah Tabuka ba, ai yawan mutanen ma sun kai 30,000. To shikenan ana zama a Tabuka sai Kamilu Zati sai ya ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik, ina Ka'abu dan Malik? To sanda wannan zuciyar tasa take wannan bayani, saboda ƙarfin jin annabi yana jin labarin da take yi. Isa ana zama sai ita tambaya ya ce ina Ka'abu dan Malik? Annan na ga a cikin mutum 30,000 ɗin nan akwai ragowar mutum ɗaya ban fito da shi. To wannan shine shugaba malam. Aka dawo kuma ike faɗa masa, ya ce da a ce wani mutum ne zan shirya labarin da sai ya yadda ba babu cewa ina da uzuri da ban je ba. Yace amma kai ne ya Rasulullah, wallahi ba zan iya maka bayani ba, sam ba dalilin da ya hana ni bunka. To kaji wannan asararu na manzan Allah kenan. To
بعد الإسراء والغدوة بما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da kuma bayan dawowarsa daga Isra'i da kuma rabauta da babban abin da ya gani na daga ayoyin Ubangiji masu girma.
وقد جاءت الأخبار بأنه صرع ركانة أشد أهل وقته.
Labari ya zo da cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kayar da Rukanatu wanda yake a zamaninsa babu mai ƙarfinsa.
وكان دعاه إلى الإسلام.
Shugaba ya ce ya zo ya shiga musulunci, ya ƙi shiga. Ya ce shi sai dai aya babba a gurinsa a ce a samu wanda zai kayar da shi. Shugaba ya kayar da shi.
وصار أبا ركانة في الجاهلية.
Sannan ya kayar da Abaru Kanata a zamanin jahiliya.
وكان شديدا.
Ya kasance kuma mutum ne mai tsananin ƙarfi.
وعاوده ثلاث مرات.
Ya kuma cewa a kuma yi har sau uku.
كل ذلك يسرقه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A dukkan wannan kuma ukun manzan Allah yana kayar da shi.
وقال أبو هريرة رضي الله عنه:
Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
ما رأيت أحدا أسرع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشيه.
Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da yake da sauri a cikin tafiyarsa irin shugaba ba.
كأنما الأرض تطوى له.
Kai ka ce naɗe masa ƙasa ake in yana tafiya. Kai ka ce naɗe ƙasa ake tana wucewa ta ƙarƙashin ƙafarsa in yana tafiya.
إنا لنجهد أنفسنا وهو غير مقترف.
Hakika muna wahalshe da kawunanmu idan muna tafiya da shi, shi kwa za ka ga babu alamar jin wata wahala ma tare da shi.
وفي صفته عليه السلام.
Ya zo a cikin siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
أن ضحكه كان تبسما.
cewa dariyarsa ba wani abu ne dariyarsa ba, murmushi ne. Iltafata ma'an, ba waiwayawa yake wajen ya gano wani abu ba, sai dai kawai in zai juya kawai ya juya.
لا يجهل.
Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake a bigiran da duk duniya kowa ya sallama mar a wajen iya magana ba, babu kamar annabi.
ثلاثة دبع.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama salasata ɗab'in, maganarsa, salon maganarsa wato sauƙi ne na ɗabi'ar magana. Idan ya zo zai magana, wato yana amfani ne da na kusa da na nesa kowa zai gane. Sannan kuma wannan kalmar da aka ce salasata ɗab'in, wato yare ne na masana harshe, yare ne na su na magana. To shi shugaba duk duniya ba wanda ya kai shi wannan salon idan zai magana.
وبراءة منزع.
Da kuma ƙayatacciyar murƙa a cikin maganarsa. A ce wane in yana magana akwai kama zuciya, akwai tasiri a cikin zuciya. To shine bara'atu manza'in, shine marikan magana ce take kyau, take ƙarfi, yadda ko in ya faɗe ta ba za a goge ta ba. To duk wannan salo ne na ƙayatattun wato mutane masana ilimin harshe, su suka san me ake nufi da salasata ɗab'in da kuma bara'atu manza'in.
وإيجاز مقطع.
Da kuma gajarcewar mayankan magana. In ya tashi magana ba jan ta zai ta tayi ba, a'a, daki daki yake faɗarsu, kuma kowane guda ɗaya ya tattare ilimin farko da na ƙarshe.
ونصاعة لفظ.
Idan manzon Allah zai magana, a cikin maganarsa akwai ƙaye irin ta 'yan birni.
وجزالة قول.
Sannan akwai gwaɓin magana irin ta 'yan ƙauye kuma. Sai a haɗa su, sai yi magana da su, sai a ji an rasa ta ina mafaran magana take, ta ina ƙarshen magana yake. Su mutanen birni na sa'a ce da maganarsu, mutanen ƙauye kuma jazala ce da yaransu, maganarsu. Ko a wani yare kuma a duniya haka ne. Su 'yan ƙauye salon maganarsu jazala ce, suna da kalmomi uku zai gaya ma. So nake kai man bayani, wasiya nake so ka shirya min yanzu, kai mun dogon bayani. Shugaba ya ce da shi la taghdab, sai an jima ka tafi gida. Wannan kalmar la taghdab ka je ka bi ta, za ka samu duk salamun duniya tana ciki. Ke karkai fushi. Na'am.
وقلة تكلف.
Da kuma ƙarancin takallufi. Takallufi shine ka wajabta wa kanka sai ka yi wa zancenka ado tukunna, ka jawo wannan, ka jawo wannan, ka hada da wannan, wai dan a ce kai mai fasaha ne.
A zancen annabi duk babu wannan.
أوتي جوامع الكلم.
An baiwa manzan Allah matattaran kalmomi.
وخص ببدائع الحكم.
An keɓanci manzan Allah da ƙayatattun hikimomi.
وعلم ألسنة العرب.
Sannan kuma shi kaɗai ne a duniya ya haddace harsunan Larabawa daga farko zuwa ƙarshe.
فكان يخاطب كل أمة منها بلسانها.
A cikin Larabawa manzan Allah yana zance da kowace al'umma da yarenta. Malaman fasara suka ce ai nan gurin akwai idilaki a ciki. Duk wani yare a duniya annabi yana jinsa. Yana jinsa. Abin da yasa aka faɗa haka, suka ce ai Allah ne ce ba ma aiko manzo sai da yaren mutanensa. Annabi Nuhu da yaren mutanensa aka aiko shi. Lut da yaren mutanensa aka turo shi. Annabi Isa da yaren mutanensa aka turo shi. Kowanne. To shi kuma manzon Allah shine annabi da Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ni jakadan Allah ne zuwa gare ku baki ɗayan ku. To Allah ya ce kuma duk annabin da muka aiko yana jin yaren al'ummarsa. To wani yare ne kenan annabi baya ji? Saboda duk mu jama'arsa ne. Ka duk yaren duniya yana jinsa. An faɗa a mu'ujizarsa da ya aiki jakadunsa ma zuwa ga sarakunan duniya. Sanda ya ɗauki takaddun ya bawa kowanne ice ga wasiƙa ka kai wa sarki Hirakalu. Kan ya gama fitowa daga inda annabi yake ya zama farfesa a yaren wannan garin. Haka wancan, haka wancan, haka wancan. Ya riƙa ina aka zo halar annabi kuma ai magana yare ta kare ba.
ويحاورها بلغتها.
Yana mai da zance da ita da lugogin nan nasu.
ويباريها في منبع بلاغتها.
Kai ba ma ina magana da su da lugarsu ba, yana nuna ya fifice su a cikin balagar yaren nasu.
حتى كان كثير من الصحابة يسألونه في غير موطن عن شرع كلامه وتفسير قوله.
Kai ba ma a guri ɗaya ba, sahabbansa suna tambayarsa in suka je wata maganar sai su ce wannan me ake nufi da wannan kalma da kafa Hijaz da mutanen Najadu ba irin zancensa ba ne da Zilmish'ar al-Hamdani, shi ba irin wannan zance. Shi Mish'ar al-Hamdani wata kabila ce a Yaman. Sarkin garin ya zo da mutane da yawa lokacin shugaba ya dawo daga Tabuka saboda iyawa malam. To Zilmish'ar al-Hamdani kenan a Yaman yake.
وإهفة النهدي.
Da kuma Dihifatun Nahadi.
وقدر بن حارثة الأليمي.
Da kuma Kadan ɗan Harisatul Ulaimi.
والأشعث بن قيس.
Da Ash'as ɗan Qaisu.
ووائل بن حجر الكندي.
Da Wa'il ɗan Hujirin Alkindi.
وغيرهم.
Da waɗansunsu.
من أقيال حضرموت.
Daga sarakuna, daga makoyan Hadaramauta da kuma sarakunan Yaman. Lokacin ya cika ko? To shine gobe sai a ji irin ya sample ɗin irin yadda idin ga magana da su. Yaya in zai rubuta musu wasiƙa da yaren Quraysh yake faɗa ko da yaren garin can yake faɗa. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ba mu albarka annabi. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alheri. Allah saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya taimaka masa. Allah ya masa jan gora. Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ladabi. Allah ya ƙara mana mahabba. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. In an zo addu'a a yi wa malam mama addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Barkar shugaba. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.